Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na fassara mafarki tare da babban malami fasihi a fagen fassara mafarki, Sheikh Muhammad Awwal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, domin amsa tambayoyin da kuke aiko mana da su daga sassa daban-daban na faɗin duniya, tare da ni Abdulrahman Abdullahi Fage. Akar muka lawo, muna baka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Masha Allah, masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar wannan shiri namu na fassarar mafarki a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Ana maimaita shirin a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 na rana. Sannan za ku iya bibiyar wannan shiri idan ya kubce muku a YouTube ɗinmu da Facebook Tauraruwa TV. Sannan za ku iya aiko mana da tambayoyi masu ma'ana da cikakken suna da adireshi domin mu san daga ina saƙon yake. Kuma don Allah a dinga kyautata rubutu domin mu sami sauƙin gane abin da aka rubuto. Tambayar mu ta farko a wannan sati ta faɗo daga jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya, daga wajen wata baiwa Allah mai suna Zainab Suleiman. Ta ce tana gaishe mu, tana mana fatan alheri. Tana so a fassara mata ta yi mafarkin ta faɗa a cikin kashi.
Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wadda ta yi mawarkin ta faɗa cikin kashi, shi ganin Annabi ya fassara mawarkin faɗa a cikin kashi. Idan mutum ya ga ya faɗa, musamman kamar yadda ake katuwan masai ɗinnan so kawai ko mutum ya ga ya faɗa a ciki, to me yiwuwa abin da zai faru, zai faɗa cikin wani babban haramun. Idan har ya faɗo, har ya tashi daga mafarkin bai fita ba, to yana nuna har rayuwar shi ta ƙare yana cikin wannan haramun ɗin, ba zai fita daga ciki ba. Dukiya ce zai riƙa ci ta haramun wadda bai san ma me yiwuwa kila ilimin shi bai kawo ya gane ta haramun ba ce, ko kuma a'a wani ne ke ɗebowa ya kawo mai yana ci, ya sani ko bai sani ba, Allahu alamu, amma dai tabbas faɗawa ne cikin wani kogin kuɗin haram. Allah shi ke da sani.
Allah ya ƙara tsare mu. Tambayar mu ta gaba ta fito daga jihar Jigawa, daga wajen wani bawan Allah mai suna Alhaji Muhammadu. Ya ce ya yi mafarkin ya tsinci kuɗaɗen Najeriya da kuma kuɗin ƙasar Saudiya. Yake so a fassara mishi menene fassara wannan mafarki.
Sharu gani Annabi Siri ya fassara mafarkin watan kuɗi a cikin littafin su Taɗiru. A shi mafarkin kuɗi idan takardu ne, kullum muna yawan fassara, in takardu ne farin ciki ne, idan kuma kwandaloli ne ko a ce kuɗi na ƙarfe haka, to lallai idan sun bugi junansu sun yi caras, shi ma alkhairi ne. Idan kuma ba su bugi junansu ba, to gaskiya talauci ne, Allah sauke. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga garin Jos, daga wajen Hajiya Hajara. Ta ce tana yi mana fatan alheri kuma tana jin daɗin wannan shiri namu na fassarar mafarki. Tana so a fassara mata ta yi mafarkin an jefe ta da ɗanyen kifi kuma ya manne a jikinta.
A shan gani Annabi ya fassara mafarkin kifi ɗanye. Shi kifaye da suke cikin ruwa suna da yawa kuma nau'ukan su kenan. Akwai hutul aswad kamar tarwaɗa, akwai karfasa, akwai ƙurungu, akwai gasunan kala-kala. Duk da dai bata rarrabe ba, kifi kawai ta ce. Kifi ƙanana kamar irin karfasan nan wanda suke yar yar, wanda suke cin taɓo a cikin ruwa, ganin su ɓacin rai ne. Idan kuma kaga kifi amma babban kifi, to wannan aka jefe ka da shi wani arziki za ka samu, wannan ba matsala ba ne. Allahu alam, Allah shi ke da sani.
Masha Allah, tambayar mu ta gaba ta faɗa ƙasar Kamaru daga wajen wata mai suna Aisha. Ta ce tana so a fassara mata mafarkin haihuwa ga budurwa kuma ba ta da aure.
Shaulu gani Annabalisi ya fassara mawarkin haihuwa a cikin littafin sa Taɗiru, ya ce idan mace ta haihu ba izina ma da mace ne ko namiji, in dai aka yi mawarkin haihuwa kawai suka ce a babin. Dan a mawarki ko da ba ta da aure ko tana da aure, abinda kawai ake hangowa laulayi. Mace in tana da ciki tana yin laulayi, su kumburin kafa, su amai, mewa wani lokacin hawan jini, su ƙin cin abinci sosai ko zaɓar abinci kala-kala, su kasala da sauransu kala-kala dai laulayi. Idan da a ce mai ciki da take wannan laulayin za ta samu ta haihu bayan kwana 60, in ka zo sai ka ce ma ba ita ba ne.
Ba wani gantsarwa, ba wani ciki yayi wani gaba gaba, duk babu, kuma ba kasala, ba komai. Shi yasa shi Shabir Gani Anabulsi da ya zo ya fassara mawarkin haihuwa, ko da namiji ne ya haihu ba ya mace ba, to gushewar damuwa ne. Abin da ya fassara kenan. Ya ce haihuwar da ba a buƙata, a misali wata mutumin da bai da lafiya ya fi shekara 60 a rayuwa, kuma sai aka yi mawarkin ya haihu, kuma namiji ne, kuma ya yi abin da yake da rai, to kaga wannan in ba sa'a ba rasuwa zai, dan ana nufin kamar ransa zai fita ne kawai. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Aisha Jamilu daga garin Ɗanbatta a Kanon Dabo. Ta ce tana yawan yin mafarkin ƙadangare, kuma yana binta da gudu yana tsorata ta.
Shabir Gani Anabulisi ya fassara mawarkin ƙadangare, wanda suna kiran shi da gamos ko da amos da Larabci. In ka duba kamus kuma a Jamal Wasul ko Lisan Arab, za a ga wasu suna ce mashi da gamus, a wani lahaja din kuma ana ce mai da amos. A shi kadangare jangwala gwara da aka sani mai jan kai, morikinsa idan mace ta ga kadangare na binta, kamar yadda ita ta tambaya, me yawa kila wani fasikin mutum ne zai bibiye ta. Allah sauke, ta kiyaye sharrin maza. Eh, Allah kiyaye, Allah shike da sani.
Wannan tambayar ta fito daga Kamal daga jihar Neja. Ya ce Allah ya ƙara muku lafiya, ya ƙara kusanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amin. Kai ma haka, Allah ya ƙara maka san Annabi. Ya ce ina so a fassara mini mafarkin tsintar kwai a cikin jeji.
A Shabir Gani Anabulisi ya fassara mafarkin kwai da ake kira baidu da Larabci, yake cewa idan mutum ya ga kwai ko ya tsinci kwai a cikin mafarki, mewa wata dukiya ce zai tsinta. Kwai idan fasashe ne, samu ta inda ake zato in ba bara gurbu ba ne. Kwai idan ba fasashe ba ne, samu ta inda ba a zato. Saboda haka in ka tsinci kwai, kawai tsintuwa za ka yi ta kuɗi. Allah shi ke da sani.
Wannan kuma ya ce don Allah a fassara mini mafarkin da na yi. Na yi mafarkin igil, wato shahu, daga Biliya daga jihar Katsina.
Na'am. A Shabir Gani Anabulisi ya fassara mawarkin shaho a cikin littafin sa Tadiru, yake cewa haɗuwa da wasu manyan ma'aikata ne masu riƙe bindiga, saboda mafi yawan manyan nan za a gan suna da tambarin, musamman dai munan ƙasan, a tambarin su za a ga akwai shaho a kai. Saboda haka duk wanda ya mafarkin shaho, wani mutum ne azzalimi mai yawan son mata, mai son cin haram zai haɗu da shi. Da mafi yawan ma'aikata, a yi haƙuri, na san duniya ce take ji na, wasu daga ciki, ban ce duka ba, suna da yawan son zalunci, yawan son zalunci. Shi yasa mawarkin watan shaho haɗuwa da wani mutum ne azzalumi daga cikin ma'aikata wanda bai mai da haram komai ba. E, mun sani daga cikinsu akwai na kirki, kuma in ba ma'aikata ma ƙasar nan ba ta iya zama lafiya. Muna jinjina musu dukkan nau'in ma'aikata. Allah shi ke da sani.
Masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da shirin fassarar mafarki a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Ana maimaita shirin a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 na yamma. Sannan za ku iya bibiya wannan shiri idan ya kubce muku a YouTube ɗinmu da Facebook da Instagram, Tauraruwa TV. Sannan za ku iya aiko mana da tambayoyinku masu ma'ana da cikakken suna da adireshi, a kuma kyautata rubutu. Bari mu leƙa sashenmu na tallace-tallace domin mu ga wane saƙo ake ɗauke da shi.
Zarafi ya so da ƙauna, soyayya take gushewa. An balo balo nake hurawa, balan balo na ƙauna.
Gidan da kuke gani a cikin fim, ƙaton gida. Ƙatuwar mota da kuke gani a cikin fim, kuɗaɗe, daloli da yanayin suturin da ake saka a cikin fim. Wannan fa rayuwar fim ce, ba rayuwar zahiri ba ce.
Kuma Oscar kamar a ce garkuwa ta ne a Kannywood, domin da taimakon Allah da taimakon Oscar a Kannywood na kai labari.
Dan adam, Allah na tuba, wanda yake nema a gurin Allah kake nema, me zai tare maka, me zai baka? Rabon kan ya zo ba wanda ya isa ya tare maka, ko ana so ko ba a so, in kun fa kun ta sauka sai ka karɓo.
Ba zan auri ɗan Kannywood ba gaskiya. Ba ni da miji a Kannywood. Mijina yana can nesa, kamar yadda su ma mazan Kannywood ɗin matansu a nesa suke.
Ruwa ruwa na malale.
Haushe yana cewa abin nema ya samu, jira ya ƙare. Wannan shiri namu na Tauraron Tauraruwa Shiri ne da zai dinga kawo muku da manyan jarumai na yanzu da na da, tare da mawaka da producers da director, wato kundin Kannywood baki ɗaya. Ku da ku ci gaba da kasancewa da wannan shirin namu da suna Tauraron Tauraruwa TV sha kallo.
Sunana Bilal Mustapha. Ku kasance da shirin Taurarin Tauraruwa da ke Tauraruwa TV.
Sunana Rabi Jafar Mara. Ku ci gaba da kallon shirinmu na Taurarin Tauraruwa TV.
Ni Adamu Hassan Nagudu, sarkin mawaƙan Bargo, ina kira ga masoyana da ku ci gaba da kallon Taurarin Tauraruwa a tashar Tauraruwa TV.
Wannan shiri zai riƙa zuwar muku a duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na dare, sannan a maimaita a ranar Talata ƙarfe 3 na yamma.
Masha Allah, barkanmu da dawowa daga ɓangaren mu na tallace-tallace, muna muku godiya. Akaramakallahu, tambayar mu ta gaba ta fito daga jihar Kebbi daga wajen wata baiwa Allah mai suna Munawwara. Ta ce tana gaisuwa tare da fatan alheri. Muna godiya. Ta ce tana yawan yin mafarkin kashi, wato bayan gida. Duk jikinta bayan gida ne. Kuma ta yi wannan mafarki aƙalla ya kai sau 3.
A Sharu Gani Anabulisi ya fassara mawarkin kashi, suna kiransa ga'idu da Larabci, yana da babi. Saboda haka shi kashi in ka ganka dama dama da shi, kuɗin haramun ne. Ina yawan bayyana wannan. Kuma a gaskiya mafi yawan mutanen da suke mawarkin kashi, ko sun sani ko ba su sani ba, ko sun gano ko ba su gano ba, akwai ta inda suke cin haramun, ko kuma haramun yake zuwa musu ko da ba su suka sabbaba cin haramun ɗin ba. Misali, mace ce mai aure, kila mijinta akwai ta yadda ake yana haɗo haramun yana kawo masu, to za ta iya irin wannan mafarkin. Idan ba mace ba ne, kila tana da wani saurayin ta, kila yana haɗowa da haramun yana kawo mata. Idan ba nan ba ne, kila ɗanta yana haɗowa da haramun yana kawo mata, ko wani ɗan uwa. Ta haka dai kila mewa take samun yadda take samu tana cin haram.
Allah ya ƙara tsare mu.
Amin.
Wannan kuma ya ce, salam, sunana Abubakar daga Zaria. Don Allah malam, menene ma'anar fassarar mafarkin shafa gaban namiji, kuma wai ya ce ƙaninsa ne?
A Shawar Gani Anabulisi ya fassara mafarkin shafa gaban namiji a cikin littafin sa Taɗiru, ya ce idan mace ta ga tana shafa gaban namiji a cikin mafarki, ɗaukaka mijinta zai samu fiye da wadda yake da ita. Allah shi ke da sani.
To shi wannan namiji ne ya tambaya.
Eh, ɗaukaka ne shi ma.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga ƙasar Sudan, daga wajen wani bawan Allah mai suna Muhammad Kabir. Ya ce ya jima yana bibiyar wannan shiri namu, yana kuma jin daɗi. Mu ma muna muku godiya da kuke bibiyar wannan shiri namu. Ya ce yana so a fassara mishi, ya yi mafarkin doki yana bin shi da gudu, kuma shi kuma yana ta rafka kuka, amma bai san me yasa shi kukan ba.
A Shabir Gani Anabulisi ya fassara mawarkin doki da yake bin mutum da gudu. In kaga doki yana bin ka da gudu, mewa wani mutum ne mai arziki, yana da alaka da sarauta, matuƙar dokin mai ƙiba ne. To kuma bin ka da yake da gudu zai nuna cewa mai yiwuwa kila nan gaba, ko da yanzu baka da mu'amala da irin wannan mutanen, za ka yi mu'amala da su. Ma'ana suna bin ka amma akwai wauta a cikin lamarinsu, shine bi da gudu. Saboda a ta'ani min Allah al'ajalatu min shaitan. To da haka a taƙaice shi doki gidan dan gidan sarauta ne mai arziki mai hali, kuma bin ka da yake da gudu bibiyar kai ke da yana son ku yi mu'amala da shi, amma yana da wauta. Allah shi ke da sani akan wannan.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga garin Kaduna, garin Gwamno, daga wajen Aisha Muhammad. Ta ce menene fassarar mafarkin mutum ya ga ɗansa tsutsotsi suna ta fita daga jikin shi har kansa?
Idan mace ko namiji ta yi mafarkin ɗanta ya tsutsotsi suna fita daga jikinsa, sai a duba a gani idan ɗan nata ya isa aure, to aure zai kuma wannan 'ya'ya ne da jikoki. Fita tsutsa a cikin mafarki alkhairi ne, ba shari ba ne. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta ƙara fitowa daga garin Kaduna, garin Gwamno, daga wajen Jauhara. Ta ce ta yi mafarkin mijinta ya ba ta kyautar carbi, tana so a fassara mata fassarar wannan mafarki.
A Shabir Gani Anabulisi ya fassara mafarkin carbi a cikin littafin sa Taɗiro, ya ce mafarkin carbi yadda Allah ake samu, saboda mafi yawa sunan abu ake samu sai a fassara wani abu. Misali shi casbi daga tasbihi ne, Aka sa ma casbi suna, sai mun Hausawa muke ɓata shi muke cewa casbi, amma tasbihi ne. Duk ko mai yawan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, su la haula, su hasbunallahu, su yana tasbihi yana tsarkake Allah, samun babban rabo zai yi. Saboda haka alkhairi ne wannan, Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta yi tsalle ta faɗa garin Gombe daga wajen wata mai suna ita ma Aisha, ta ce tana so a fassara mata ta yi mafarkin ta koma gidan mijinta har ta samu ƙaruwa.
A Shabir Gani Anabulisi yana fassara cewa lalle idan mace ta ga ta koma ɗakin mijinta da ba su tare, wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne zai same ta. Kuma in ta taɓa yin dukiya ta kucce, ko kuma mijinta ya taɓa yin dukiya dukiyar ta kucce, to dukiyar za ta dawo. Allah shi ke da sani.
Wannan tambayar ta fito daga garin Plateau daga wajen wani bawan Allah mai suna Alhaji Muhammadu. Ya ce ina muku fatan alheri, mu ma muna maka fatan alheri. Ya ce ya yi mafarkin raƙumi.
Shabir Gani Anabulisi ya fassara mafarkin raƙumi a cikin littafinsa Taɗiru, wanda yana da sunan naki da dama, amma dai yawanci sunansa da ya fice shine Jamal. Idan mutum ya mafarkin raƙumi, idan ya hau ya yi tafiya da shi aikin hajji ne, duba da ayar da su masu wannan fannin suka ɗauki wannan ayar suka fassara mafarkin hawa raƙumi da tafiya da shi. An da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa aznifin nasu bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamin ya tina min kulli fajjin amik. Ya kai Annabi Ibrahim, ka yi ma mutanen duniya shela su je su yi aikin hajji. Allah yake cewa mazaje za su zo maka daga dukkan sasanni mafi nisa. Saboda haka malamai na tafsiri na da suka ce ai da aka ce bamin ɗin nan raƙumi ake nufi, ma'ana abin hawa mai ɗankwararren ciki raƙumi ake nufi. Malaman tafsiri na yanzu suka ce ai shi ma jirgin sama ya shiga tunda yana da ɗankwararren ciki. Saboda haka a taƙaice duk wanda ya mafarkin ya hau raƙumi, jirgin sama zai hau zai je aikin haji. Saboda haka alkhairi ne wannan mafarkin nashi ba ƙarami ba, Allah shi ke da sani.
Tambayar mu kusan ta ƙarshe a wannan mako ta fito daga Central Africa daga wajen Kamal Idris. Ya ce yana jin daɗin shi ma bibiyar wannan shiri namu, muna maka fatan alheri da ku da Hausawan Central Africa. Ya ce ya yi mafarki wasu mutane su uku sun kama shi za su kashe shi, sai ya ƙwace wuƙar. Allah ya bashi sa'a ya ƙwace wuƙar har ya kashe mutum ɗaya daga cikinsu, sai ya farka.
Sharu Gani Annapolis ya fassara mafarkin kisan kai a cikin littafin sa Tadiru, ya ce idan kai kisan kai, idan wanda ka kashe ba musulmi ba ne, Allah zai jarabce ka da tafiya ka bar gari, kuma mai yiwuwa bayan barin garin nan za a gamu da jarrabawa da wahala da yunwa, amma kuma daga baya za ka samu ɗaukaka. Sai suka yi amfani da kisa ta Annabi Musa alaihi salatu wasalam, inda bayan ya yi kisan kai ya tafi ƙasar Madayana, ya je kiwo na shekara 10, kan hanya ya haɗu da yunwa, amma wajen dawowa bayan ya yi aure kuma ya samu annabta a kan hanya. Suke fassara cewa duk wanda ya ga ya yi kisan kai ya kashe wanda yake ba addinin su ɗaya ba, zai samu jaraba, amma daga baya zai samu ɗaukaka. Idan mutum ya mafarkin ya kashe ɗan uwansa musulmi, mai yiwuwa suka ce wani babban laifi zai yi, amma kuma zai tuba, kuma shi ma zai game da jarrabawa kala-kala, amma kuma bayanta zai samu ɗaukaka da wani irin matsayi. Allah shi ke da sani akan wannan.
Tambayar mu kusan ta ƙarshe ta fito daga Kanon Dabo. Ce sunana Abdulrahman Muhammad, na yi mafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
A Shabir Gani Anabulisi ya fassara mafarkin Annabi alaihi salatu wasalam. An yi fassarori da babi mafiya tsawo a cikin wannan littafi. Gashi dai yana da girma, mujalladi 3 ne, yana da shafi kusan 1000, amma babi da yake magana Annabi alaihi salatu wasalam shine ya fi watan girma da faɗin bayani. Amma ni fassarar da na fi ɗauka shine duk wanda ya ga Annabi kawai aljanna zai tafi. Shine aljanna zai tafi kawai. Ana nuna mai cewa lalle shi ɗan aljanna ne. Allah shi ke da sani.
Masha Allah, akramakallahu, tambayoyin da muka ɗan tsakuro a wannan mako sun kawo ƙarshe. Amma akwai wata tambaya da mutane suke yawan aiko da ita. Tana da mahimmanci, tana da ma'ana. Shi yasa nake so a ɗan ƙara yin sharhi a kanta.
Suwa ya kamata a gaya wa mafarki idan an yi shi?
A Shafir Gani Anabulisi ya yi mana bayani a cikin Taɗiru, ya ce idan kai mafarki za ka iya gaya ma mai fassara mafarki, don shine na farko. Idan ba a same shi ba, sai a gaya ma uwa. Idan ba a samu uwa ba, ana iya gaya ma uba. In ba a samu wannan ba, ba uwa ba uba ba mai fassara mafarki, in ka yarda da wani amininka na gaskiya, za ka iya ba shi labari. Idan kuma babu wannan shi ma, to in kana da matar da ka yarda da ita, kana ganin kamar shawara ne, tunda Annabi ma yana ba matarsa na Khadija shawara, to za ka iya ba ta labarin mafarkin da kai. Wayannan su ake gaya ma fassara watan mafarki, kuma su ma ba ƙoƙari za su fassara ba, sai dai mai fassara mafarki ne kawai aka yadda ya fassara. In ka ji dai kawai ka yi addu'a, kar ka ce a kai katsalandan ka ce fassara shi kaza, tunda ba fannin ka ba ne. Wannan shine kaɗan daga ciki gaskiya.
Masha Allah, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako a ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki, shugaban gidan talabijin na Tauraruwa TV, Alhaji Muhammadu Salisu. Sai abokan aiki na da suka dafa wannan shiri ya zo gare ku, Malam Imrana Ɗan Litinin, Murtala Mustapha, Shehu Kabiru Mandi da sauran ma'aikatanmu. Ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Abdullahi, nake cewa bisalam.